Wata rana muna tafiya da driver na. Kamin mu fita nan dai za mu yi tafiya long journey. Na zauna cikin mota ina kiran sallah ne. Da na kira sallah na kare, sai na ce bismillah, tashi. Muka tashi, muna cikin tafiya. Mun kusa Akosombo, sai na ji wani kara. Na tambaye shi lafiya, wai ya taka maciji. Na ce ka gan shi? Ya ce ya gan shi, amma bai san yadda zai yi ba, in bai taka shi ba kuma wani abu daban zai faru. Na ce subhanallah, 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 ka taka maciji, akwai magana. Sai dariya. Muna cikin tuki muna tafiya, sai muka ga wata tsofuwa ta goya yaro, tana kuma rike da yara biyu. Sai na ce mai ka saya mu rage ma tsohu wannan hanya. Ina zaune baya, shi yasa yanzu front ne ba kowa, ko kuwa gefe na. Da muka saya sai muka kira ta ta zo. Da ta zo sai ta shiga front. Yara biyun sai na ce su su zo inda ni nake. Ina za ki? Wai gaba. Ina za ki? Wai gaba. Muna cikin tafiya, ina za ki sauka? Wai dai gaba. Sai zuwa can sai ta soma gumi, wallahi tana zufa. Da take zufa, sai na kalli yaran da ke kusa da ni, sai na ga su ma suna zufa. Sai na ce ma direba na saya. Ya sai shi ce ku ina kuka fito? Tsofuwan ba ta magana, yaran na nan suna ta jikin suna makarkata. Na ce ma driver buɗe ƙofa, ya buɗe. Na ce ku fita. Da matan za ta fita ta ce wallahi da za ka bar gida kiran sallan da ka yi shi ne ya sa abin kusanta da kai ya fi karfinmu. Ya ce ai wanda kuka takan nan mijina kenan. Sai na gan driver na jikin shi na rawa. Yanda na ga yana yi, sai na sauko na ce kai zauna gefe, ni na tuka mota. Na tuka mota har muka tafi inda za. Kira sallah ka gani, kowane rana ka kira sallah za ka fita, kowane rana cikin kowane mu'amala, kai dai kira sallah ka gani mamakin Allah.